Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaɓin wa zan bi, mallakar Hawa MU, kashi na 30. Ya tsina fuska Fatima ta tana bin Unaisa da wani irin kallon raini. A tunaninta Unaisar wata banza ce can bakinta cike da faɗin. Allah sarki, sannan ki fa Unaisa. Kaf mutanen cikin falon babu wanda bai fahimci a yanayin da ta yi magana ba, musamman Abbas da yake kallon fuskarta tun da ya ji Fadila tana describing matsayin Unaisa a wurinta. Ya san dama dole ne a samu wannan matsalar. Muddin ta fahimci wace ce Unaisar. Ita ko Unaisa jin yanayin yadda ta yi furucin yasa ko ɗagowa ba ta yi ba, bare ta kalle ta, ta san kuma da ita take. Yadda ta yi daɗa tunzura Fatima, take ta shiga cika cika tana batsewa ita a dole kishi. Dan tana jin Fadila ta ambaci sunan Unaisa ta gane wacce ake maganar a kanta. Inda take zaune tana yatsina fuska haɗe da karkaɗa ƙafa tana faman harare-harare. Ni ko dai da nake gefe na ce a banza wai an yi wa Dala dundu. Sabgoginsu suka ci gaba da yi ba tare da suna sawa da ita ba, musamman ma Unaisa da ta watsa ta a dustbin. Yadda ta ɗauke ta tamkar ita da babu duk ɗaya, sai dai ko Fadila idan ta yi magana ta ce, "Antina, kin yi shiru fa, kin ƙi magana." Da ta ji ta ce haka sai ta ɗan yi yaƙe da faɗin, "To ni me zan ce ne?" Wannan amsar da take bayarwa ya sa tun daga nan babu wanda ya sake sa ta cikin hirar. Ko da suka mata shiru suka daina sawa da ita, sai abin ya sake ɓata mata rai fiye ma da ganin Unaisa da ta yi. Har Fadila ta gama shirin ta tsaf ta fito suna zaune, sai dai babu mai tankawa wani tsakaninta da Fatima. Fitowar Fadila ya yi daidai da lokacin da Mom ke faɗin, "Fadila, ku ɗan jira kaɗan na aiki direba kasuwa yanzu." Turus ta yi a tsaye don bata yi tsammanin jin hakan ba. A tunaninta tana fitowa wucewa kawai za su yi wurin gyaran jikin. Nan saman kujera ta zauna tana tunanin hanyar da za su bi don kada su yi dare. Ta ɗan jima tana tunani kafin ta kalli Abbas da yake shirin fita. "Yaya, tafiya za ka yi ne?" Sai da ya juyo ya kalle ta sannan ya ɗaga mata kai tare da faɗin, "I, da wani abu ne?" "A'a, dama dai tambayar ka zan yi, idan hanyar da za mu yi ne sai ka ajiye mu." Sunkuye take tana latsa waya, amma jin abin da Fadila ke faɗa tuni haddasa mata saurin ɗagowa ta kalle ta tana tsuke fuska. Ga Fatima kuwa ko da ta ji abin da Fadila ta faɗa nan ta fara hura hanci tana jiran ta ji me zai ce mata. A gefen Unaisa kuwa ba komai take ba illa addu'ar Allah ya sa ba nan zai yi ba. Cikin rashin sa'a buɗar bakin Abbas ko sai cewa ya su shirya ya kai su. Wani mummunan faɗuwa gaban ta da ya tilasta mata rintse ido. Murna Fadila ta fara don dama ta ƙagu su tafi. Bedroom ɗinta ta nufa da shirin ta ɗauko abin da bata fito da shi ba. Tunda Unaisa ta ji ya amsa ta fara neman nutsuwarta ta rasa. Take ta fara neman layin waya Akmal. Ringing ɗaya ya yi rejecting sannan ya kira ta. Can daga gefensa jin ta ɗauka ba ta yi magana ba ya sa shi faɗin, "Baby, ya ne? Na ji kin yi shiru." Ajiyar zuciya ta sannan cikin ‘yar damuwa daren ta a ɓace yake har lokacin ta daure tana faɗin. Tana masa magana ƙasa-ƙasa ta yadda ba lallai ne wanda yake wurin ya ji ta ba. "Yayana, kana wani abu ne yanzu?" "A'a, babu abin da nake. Kina buƙatar ganina ne?" "I yayana, gurin gyaran jikin ne ba mu tafi ba. Mom ta aiki direba, to kuma rana tana neman yi mana a hanya. Idan ba abin da kake ni dai kawai ka taimaka ka kai mu kaji." Dan murmushi ya yi mata kafin ya ba ta tabbacin gashi nan a hanya. Ajiye wayan yayi daidai da dawowar Fadila tana sauri su yi su tafi ta kalle su da faɗin, "Madam, sai ku tashi mu wuce ko?" Sake gyara zama Unaisa tai tana ci gaba da latsa wayanta. Ita kuwa Fatima tuni har ta miƙe tana shirin fita. "Haba madam, ya da haka kuma ke da zaki tashi mu tafi kike gyara kwanciya?" Bata ɗago ba bare ta kalle ta ta furta, "Ina jiran soulmate ne, yana hanya yanzu." Yadda ta yi fuska wajen faɗar sunan yasa ba Abbas ba hatta da Fatima take da ke rawar kan kiran Abbas da my dear sai da ta kalle ta. "To shi kuma ya Abbas ɗin fa da muka tsayar, kin ga kawai ki tashi. Shi ma zai koma wajen aiki ne yanzu in ya ajiye mu." "Ni no, ba damuwa, zai iya wucewa abinsa kawai. Idan ya so tunda Maini yana zuwa sai ya ajiye mu wurin." Sunan Maini da ta sake ambata da kunnuwan Abbas suka jiyo, tuni suka sake sawa ya ɗaga kai ya kalle ta, sai dai ya sauke su, musamman tunawa da matsayin Unaisa a yanzu na kasancewar ta matar wani, amma tuni har zuciyarsa ta fara masa saƙa. Saurin yin ta'awiziya ya yi. Kana cikin dauriya ya furta, "Shikenan, babu damuwa, ni ma kun hutar da ni, dama ina sauri na koma." Kallon matarsa yana sakar mata murmushi, "Dear, sai kun dawo."
Kai ta girgiza masa, fuskar ta a cunkushe babu fara'a. Tana kallo fice ko irin raka shi ɗin nan ma bai samu ladan gaɓensa ba. Hira suka sake dasawa inda Unaisa ta maida wayanta ta ajiye, suna ta fama ita da Fadila. Mintuna akalla 20 tana zaune, can ta janyo wayan tana faɗin, "Ni dai bari in ji me ya faru, har yanzu ban ga na ga bai ƙaraso ba." Maganar ta ce ta katse saboda cin karo da ta yi da missed calls ɗinsa. Bakinta ta tafe tana faɗin, "Ya salam." Duba wayan ta sake yi sosai, tana son gano dalilin da ya sa har ya kira ta bata ji ba. A silent mode wayar take, wannan dalilin yasa duk kiran da yake mata bata san yayi ba. Haka kuma sai yanzu ta tuna lokacin da za ta kira shi ta mai da waya haka, cause ta san ba ɗauka zai yi ba, zai kira ta back. To tana gurin a ramfota, shi yasa ta maida ta silent ne. Dialing ta shiga yi, amma har ta kira wajen sau uku bai ɗauka ba, kuma kiran da kansa yake katsewa. Tana shirin sake kiransa ya kira ta. Da sauri ta ɗauka tana ƙifta ido. "Baby, me yake damun ki ne? Ina ta kira ba kya picking." "I'm sorry yayana, wayan ne it was in silent mode, shi yasa ban san ka kira ba." "Shikenan, ku fito, dama ku nake jira. Tun da na so na kira ki kuma shiru." "Sorry husby na, ga mu nan yanzu." Saurin katse wayan ta yi tana faɗin, "Ku same ni waje, ni kam tun ɗazun ya zo yana kira ban sani ba." Amsawa Fadila ta tana mata murmushi da faɗin, "A gaskiya kam, ki yi sauri kar ki ɓata wa ƴan labai lokaci." Murmushi kawai ta mata ita ma, sannan ta gyara zaman hijab ɗinta. Sai da ta ɗan gyara fuskarta, ta zizara red lipstick, sannan ta nufi hanyar fita. Can bakin gate ta fita, don yanzu ma a can ya tsaya. Yana zaune cikin mota ya hango fitowarta cikin tafiyarta kamar kowane lokaci a nutse. Motar ya buɗe ya fito ya nufo ta. Tunda ta fito take ta fama sakar masa murmushi. Daga ɗan nesa da ita ya tsaya yana kallon ta. Tun kafin ta ƙaraso inda yake tuni har ya hango jan bakin da ta sanya. Wani killer smile ya saki har ta ƙaraso inda yake. Hannunta ya yi saurin ja ya sa ta a cikin motar, sannan ya koma ya zauna shi ma yana kallon ta. "Baby, waye ya ce miki sa wannan abin idan zaki fita?" Kallonsa ta tana murmushi. "Yaya, gani nai fa kana so ne, shi ya sanya na sa. Idan muna gida ba, me yasa da kika san zaki fita kuma kin san hanya zaki bi ta mutane kika sanya?" "Yaya, to ai na kai ma kana so na sa." "Ba fa wannan nake miki magana ba, ina miki magana ne akan menene dalilin da yasa kika sa yanzu bayan kin san fita za ku yi." "Babu kowa, kawai na sa ne." Kallon ta ya ɗan yi kafin ya furta, "Maza to ki goge shi yanzu." "Yaya, saboda me zan goge?" "Ba na son wannan tambayar taki wallahi, ki yi abin da na ce miki kawai, zai fi mana alkhairi." Jakarta ta janyo ta balle haɗe da ciro hanky ɗinta. Ta shiga gogewa. Tana gamawa ta kalle shi tana faɗin, "Na goge." "Good. Daga yau kada ki sake sawa ki ce za ki fita da shi, kin ji ko?" "To yayana, insha Allah ban sake sawa ma tunda baka so." "No, ba wai bana so ba ne ba, ke ma kin san ban taɓa hanawa ba. Kawai dai fita ne bana so ki sake yi da shi." "To amma yaya, me yasa kana so na sa amma baka so na fita da shi?" Wani murmushi ya saki ya ɗauke kansa zuwa kallon wani waje. "Saboda tsaro yasa na ce karki kuma." "Tsaro kuma?" "I, haka nake nufi." Shiru ta yi tana tunanin kalamansa da son gano abin da suke nufi. Sai dai ta kasa, don kallonsa ta kuma yi tana faɗin, "Ni fa yaya ban gane me kake nufi ba wallahi." "Ni ma dama bana son ki gane ai, shi ya sanya ban faɗa yadda za ki fahimta ba." "Kai yaya, ni ce fa." Dariya ya mata kawai yana lumshe ido. "Na san ke ce ai, shi yasa na maki haka, amma ba zan faɗa miki dalilin ba tunda na ce kar a kuma, kawai a kiyaye." Murmushi ta kawai tana gyara zamanta, tana shirin yin magana ta hango fitowar su Fadila. Haɗiye maganar da ta yi niyya ta yi, sannan ta kalle shi. "Tunda ka ƙi faɗa, ni ma zan rama ne ai." Dariya ya shiga yi mata, ita kuma ta kama fuska ta tsuke. A haka su Fadila suka shigo motar suka tarar da su. Gaishe shi suka yi, ya amsa musu cikin mutunci, sannan yi wa motar key suka ɗauki hanya. Tunda suka fito Fatima ta hango motar ta fara raina ajinta. Haka ko da suka shigo yake tsokanar ta tana hararsa, amma duk da haka bai fasa ba. A haka har suka isa wajen salon ɗin. Yana tsayawa a wajen ta juyo ta masa murmushi, sannan ta juya za ta fice. Da sauri ya riƙo ta yana dariya, "Haba yarinya, ina za ki je kike gaggawa? Ai sai kin jira, sai kin jira Yasin." "Me zan maka to bayan yanzu ka gama tsokana ta?" "Ni bari in je a min abin da za a min da wuri, kada bebin kai dame ni." Wata dariyar rainin wayo ya saki cikin nuna alamun kamar bai fahimci abin da take nufi ba ya furta, "Baby na kuma a ina? Ni da bani da wani baby bayan ki, ko ina da shi ne ban sani ba?" Saurin girgiza masa kai tai tana kunshe fuska.
Seatbelt ɗin ya zare daga jikinsa, sannan ya matso inda take yana cire hannunta akan fuskarta. "Baby, look, ɗan yi min bayanin inda bebin yake, kin ji? Kin ga dai ban sani ba." Kasa kallonsa ta saboda kunya da ta fara ji. "Please mana, kin san bana son kunyar nan." Bata iya kallonsa ba, sai dai hannunsa da ta riko ta ɗora akan cikinta tana yar dariya ƙasa ƙasa. Kamar bai gane abin da take nufi ba, ya washe baki. "Baby, are you sure ina da baby a nan?" Kai ta ɗaga masa tana rufe ido. "Wow, what a pleasant story. Irin wai baka sani ba ke ɗin nan ko? Dama kai ne ai ka fara min baki ma na yi cikin." Dariya suke jin maganar da take yi. "Ni da kaina ne miki bakin? Dama ba tun kwanaki kake ta samun ido ba? Oh baby, no, my water inside fa. Ni dama da na faɗa kika ce ba haka ba ne ba a time ɗin, dama na faɗa miki ai akwai lokacin da zai zo ki yarda akwai ɗin." "Eh, ai dama na jima da sani, kawai dai ban son ka fallasa ni ne a gurin su Ummi, kuma ma bayan nan ai ina jin ka wani lokacin kana taɓa min ciki." Dariya sake ƙirƙirewa da ita. "No baby, ba ni ba ne ba, ni da kika hana taɓawa ma ta yaya zan ci gaba?" "Allah kuwa kana yi, amma tun da ka ce haka, duk sanda na kuma jin hannunka a gun zan yi maganin sa." Dariya sosai yake mata yana shirin yin magana aka yi knocking motar ta side ɗinsu. Juyawa yana dariya har lokacin haɗe da sauke glass ɗin. Fadila ce tsaye tana murmushi. "Yallaɓai, zuwa na yi ka taimaka ka bani aron bebin naka." Yar dariya ya yi mata kafin ya bata amsa. "An gama, amaryar mu, amma fa dan dai ke ce shi yasa zan iya baki. Da wanne bana taɓa iya badawa. Ai ko ina godiya sosai. To ke madam, ai sai ki fito mu je ko, tunda an bani aron ki yau." Kafaɗa ta makale tana mata gwalo. "To in ba za ki zo ba, ai sai na koma abuna na ce a fara ta kan antinmu ko?" Taɓe baki Unaisa tai tana faɗin, "Antin ki dai, ni da ba girma na ta yi ba, ta ina zan so mace mata wani anti? Ka ji fa, ke madam, abin naki babu ko kara." Ban iya ce ban iyawa ne shi ya sanya. Kina ganin ma wani kallo da take mani, ai wallahi ni maganin ta zan idan ta kuma mun wannan kallon. Gara ma ki ce ta bari tun kan mu sake haɗa ido, don wallahi ba don man ba a wajen da tuni ma ina jin na make ta, dan ni bana son raini. Yadda ta karkare tana magana sai kai zaton wacce ake maganar a kanta tana wajen. Ita kuwa Fadila banda dariya ba abin da take mata, sai da ta yi son ranta sannan ta furta. "To Allah ya shirye ki kam. Ni dai fito mu je sai ki faɗa mata da kanki, kin san an ce wai zuwa da kai yafi saƙo." "Ai kin san zan iya ne dan kaɗan da aiki na." Fadila kan bata kuma cewa komai ba, daga haka sai dariyar da ta yi tana faɗin, "Ke ake jira in kin zo to, in kuma kin tsaya wasa kya zo ki tarar an gama mana. Ke ban san damuwa fa. Kya jira mu yi sallama dai kafin na taho ko?" Shigewa ta tana mata dariya, a zuciyarta kuma mamaki take kan yadda suke maƙalewa juna. Can ƙasan zuciyarta kuwa faɗi take, shin dama haka auren yake ne ko kuwa sai su waɗannan nasu salon ne daban? Amsar da ta rasa samu kenan har ta shiga cikin gurin salon ɗin. Unaisa ko da Fadila ta tafi ta bar ta nan ta sake shantakewa ne. Sun ɗan sake ɗiba 'yan mintuna kafin suka rabu da ƙyar, shi ma akan kawai ya ce zai je ya dawo ne ta haƙura. Ficewa ta yi tana masa waving har ya tada motar ya tafi. Sai da ta daina hangen motarsa sannan ta yi cikin gurin tana ɗan murmushi abinta. Shigar ta gurin Fadila ta kalli ta kawai tana girgiza kai. Fatima ko tana gefe ta gama kumbura tamkar wacce ta sha yeast. Hannun shi haushinta ɗaya jiran Unaisa da suka yi ta yi. Gashi Fadila ta dage sai dai a fara yi wa Unaisar. Daidai lokacin da ta shigo tana ɗan murmushinta. Fatima ta kalle ta tana hararta. Kar idanunta suka sauka cikin na Unaisa. Fuskarta ta yi turning zuwa wani irin yanayi mai ban tsoro kafin cikin fushi ta furta, "Malama, kada dai ki kuma." Ba mai gurin salon ɗin ba, hatta da Fadila sai da ta kalle ta ta ga da wa take, duk da ta san ba zai wuce a ce da matar ya Abbas take ba. Wani uban tsaki Fatima ta saki tana faɗin, "Aikin banza kawai. Tun ɗazun an samu ɓata lokacin ma iska akan wata banza can, uba mai tafi mu da dole sai ita za a fara yi wa." Cikin sauri Fadila ta tare numfashi tana faɗin, "Dan Allah ya Fatima, ki yi haƙuri haka nan. Babu daɗi fa abin da kike yi. Unaisa, dan Allah na roƙe ki, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki ce komai, please." Wani murmushi ta saki mai ciwo tana girgiza kai kawai. Sannan ta zauna a saman stool ɗin da ta ga matar ta janyo mata. Maimakon Fatima ta yi shiru haka nan ko dan ganin an bawa Unaisa haƙuri, sai kawai ta ci gaba da maganganunta tana yi wa Unaisa habaici akan Abbas. Ko da ta ga abin nata ya yi yawa sai ta kasa jurewa. Juyowa ta gaba ɗaya Gaba ɗayanta tana ƙarewa Fatiman kallo haɗe da yatsa na fuska. Allah su buƙi, in ji kishiyar mai doro. Ke in banda jahilci na ɗawainiya da ke, ta ina har za ki yi kishi da ni? Abin da mijin naki da kike takama da shi kafin ya so ki ni ya fara so? Kar ki manta da cewa na riga da na jima da aure. Shin yanzu amfanin me mijinki zai min? Kuma alhamdulillahi ko da na tashi aure na samu fiye da Abbas ɗin da kike wani fi'ili a kansa. Ke banda shashasha ce ma da kika samu Abbas ɗin ya tsaya kike kan ke kanki, idan kika kalle shi kika kalli kanki, kin san ba tsaran ki ba ne shi ɗin. Saboda haka idan baki sani ba ko kuma cikin kanki babu ruwa, wallahi ki gaggauta shiga hankalinki dan zan gyara miki zama ne yanzu. Ki sani ba a taɓa ni a kwana lafiya, haka duk wanda ya man ba na taɓa ƙyale sa. Mukus Fatima ta yi tunda ta ji an fara ɗauko wannan maganar. Ita kuwa Unaisa ko da ta ga ta sunkuyar da kai ƙasa, kawai sai ta buga tsaki haɗe da juyawa aka ci gaba da mata wankin kan. Har aka gama mata babu wanda ya sake cewa komai koyarwa da ɗan uwansa magana. Sun ɗauki aƙalla awanni 4 a gurin kafin aka gama musu komai. Wayanta ta ɗauka ta sake kiran shi tana sanar masa da sun gama abin da suke yi. Mintuna ya ce ta bashi, gashi nan zuwa. Ko da ta faɗa wa Fadila, to ta ce mata kafin suka ɗan ci gaba da jiransa. Fatima ko da ke gefe ta yi shiru tun bayan da Unaisa ta kwaɓa mata magana, sai yanzu ne ta samu damar yi mata magana. Shi ma ba da kowa ta yi ba face mijinta, inda ta ɗauko wayanta a jaka ta kira sa tana shaida masa sun gama ya zo ya ɗauke ta. Mintuna 30 suka ɗauke shi kafin ya iso wajen. Wayanta ya shiga kira ba tare da ta ɗauka ba. Ta fito a wurin tana ma mai salon ɗin sallama da faɗin, "Fadila, na yi gaba ne." Da ka ta amsa mata, sannan ta juya ta fita tana nufin inda yake. Tunda ta fito yake kallon ta yadda ta sake yin kyau kamar ba ita ba. Har ta kusa isowa wajen bai daina kallon ta ba. Ko da ta ƙaraso shi ya zagayo ya buɗe mata motar ta shiga, sannan ya koma ya zauna a mazaunin direba. Daidai lokacin da yake buɗe mata motar su kuma su Fadila suka fito. Duk wani abu da ya wakana tsakaninsu akan idon Fatima ya kasance. Yadda yake tarairaya ta tamkar ƙwai yasa ta fara jin idan ma a ce ita ce a wannan matakin. Duk da dai ita ma nata mijin yana kamantawa. Su kuwa a nasu ɓangaren da farko ko da suka ji tana waya da Abbas akan ya zo ya ɗauke ta, sam tunaninsu bai ba su komai ba. Don haka ma ko da Fadila za ta fito lokacin ita ma bata bi ta kanta ba, bare ta ce mata ta taso su tafi, tunda a gabansu ta yi wa mijinta waya. Sun yi tunanin shi ne shi ɗin za ta jira su tafi kamar yadda ta ce masa. Ga mamakin su, ko lokacin da Fadila ta fito sai ta biyo bayanta da ɗan sauri ta wuce gaba. Ita ta fara buɗe murfin motar ta shiga. Fadila ko tsayawa kawai ta bi ta da kallon mamaki kafin ta shiga. Bayan da ta tabbatar antin nata ta gama gyara zamanta, sannan ta zauna ba tare da ta yi magana ba. Suka ɗauki hanyar gida. Kasancewar hijab ɗinta mai hannu ne kuma lokaci ɗaya da ta fito ba ta zura hannunta ba, sai ya zama duk bai kula da ƙunshin nata ba. Yana driving ta ɗan kalle shi tana faɗin, "Soulmate, baka ga ƙunshi na ba?" Ta faɗa tana ɗaga masa hannunta. Dan waiwayawa ya kaɗan ya kalli hannunta da take juya masa. "Wow, wifey, amma fa yayi miki kyau sosai. Gaskiya ni ma ya burge ni sosai. Let me see." Ya faɗa lokacin da yake kamo hannunta yana sake dubawa kuma yana ci gaba da driving ɗin. "Ina fatan dai naki ya fi na kowa yin kyau ko?" "Sosai ma husby na, ko na amarya albarka." "Yauwa, dama abin da nake son ji kenan. Naki ya fi na kowa yin kyau. Kin ga ai dama ke ma amarya ce ba? Gaskiya ya min kyau sosai, I like it." Ya faɗa yana sakar ma hannun nata da ya riƙe kiss. Murmushi ta tana faɗin, "Thank you, soulmate." Driving ɗin ya ci gaba da yi da hannu ɗaya don har lokacin hannunta na a riƙe cikin nasa yana murzawa a hankali. Lokaci zuwa lokaci kuma ya ɗan kalli hannun haɗe da sakar mata kiss. Ita kuwa sai dai ta yi masa murmushi kawai. Wani lokacin kuma ta ɗan kalli mirror ta ga shin hankalin su Fadila a kansa yake ko kuwa. Ko da ta fahimci ita Fadila ma waya take daddannawa tana murmushi, sai kawai ta sake sakankancewa dan dama ganinta a gurin ne yasa take ɗan jan jikinta. Sun zo giftawa ta wani guri, haka nan ta shaƙo ƙamshin kamar ana gasa abu, don kallonsa ta yi tana narke fuska. "Baby, dan Allah ka kai ni inda ake popcorn ɗin can kaji." Sai da ya yi ‘yar dariya sannan ya furta, "Abin ya zo kenan. Shi ke da buƙata?
Kallon rashin fahimta ta masa kafin ta ce, "Wani abu kenan?" Lumshe idon sai yana kai hannunsa ɗaya zuwa daidai saitin cikinta da faɗin, "Baby na nake magana fa da shi." Saurin bige masa hannu ta tana hararsa. Ya ƙara ya kaɗan yana yarfe hannu kafin ya ce mata, "Baby, menene kuma haka kike yi?" Kunnensa ta kamo tana faɗin, "Dama ai ɗazu na faɗa maka idan hannunka ya sake taɓa min ciki zan yi maganinsa ba." "Oops, I'm sorry baby, amma ki ɗan sake min kunne kar ya fice ko? Na ki ɗin ba dai baya ji ba, gara ai maganin sa ai." "No baby, ya ji yanzu fa, ki saki kada ki sa mu faɗi a kwalta." Sakin kunnen ta tana dariya, a hankali ya kai hannunsa yana shafa kunnen da ta riƙe, sai da ya murmushi sannan ya ce, "Baby, bai yi jini ba? Dan duba min ki gani." Dariya ta kalkale masa da ita tana cewa, "Kai yaya na, kunnen ne zai yi jini sai ka ce wanda aka yanke?" Murmushi yana miƙa mata hannunsa. "Me zan baka ne kake miƙo min hannu? Abuna zaki bani da kika ɗauke min." Hannunta ta miƙa masa don ta san abin da yake nufi kenan. "Baby, kin fasa cin popcorn ɗin ne mu wuce gida?" "A'a wallahi ban fasa ba, ka siya man dai tukunna, shine kwanciya hankalinmu duka."